Tattalin arzikin Najeriya ya shiga mawuyacin hali, cewar IMF.
Shugaba Buhari ya ƙaddamar da aikin ginin layin dogon da ya tashi daga Kano, Jigawa, Katsina zuwa Maraɗi.
MDD na zargin Koriya ta Arewa da sabunta nukiliya.
Ban biya naira biliyan 2 don a ƙara min wa'adin shekara ɗaya ba, inji Sufeto Janar Adamu. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da za mu karanto muku labaran duniya. Yau Laraba, 10 ga watan 2 shekara ta 2021, daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Sunana Hanna Mahmud daga jihar Kaduna. Zan jagoranci gabatar muku da shirin. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin labaran da shirin namu na yau ya ƙunsa. Bayan watanni 5 da amincewa da aikin, za a fara ginin layin dogo daga Najeriya zuwa Nijar. Gwamnatin tarayya na kyautata zaton cewa wannan layin dogon zai inganta kasuwanci. Shugaba Muhammadu Buhari a ranar Talata ya ƙaddamar da aikin ginin layin dogon da zai ratsa Kano, Dutse, Jibiya har zuwa Maraɗi a jamhuriyar Nijar mai tsayin kilomita 284. Buhari ya ƙaddamar da aikin ginin ne ta yanar gizo a fadar shugaban ƙasa, Aso Villa da ke birnin tarayya Abuja.
Asusun bada lamuni na duniya ta bayyana cewar tattalin arzikin Najeriya na cikin mawuyacin hali sakamakon dalilan da suka hada da hauhawar farashin kayayyaki, faduwar farashin mai, rashin ayyukan yi da matsalolin shugabanci, sai kuma annobar corona. Rahoton da hukumar ta gabatar ya bayyana buƙatar gaggauta sake fasalin tafiyar da tattalin arzikin ƙasar da aiwatar da sauye-sauye da za su bunƙasa masu ƙanana da matsakaitun masana'antu da kuma samar da ayyukan yi. Zainab Suleiman, Duniyar Labarai.
Jami'an da ke lura da takunkumin da aka sawa Koriya ta Arewa sun ce gwamnatin Kim Jong-un ta tanadi kayan sarrafa makamin nukiliya, kuma ta shirya sake gwajin sabbin makaman ƙare dangin da ta sake fasalta su. Ƙwararru a harkar makamashi da makamin ƙare dangi a Majalisar Ɗinkin Duniya suna zargin Koriya ta Arewa na ci gaba da sarrafa sabbin nau'in makamai masu linzami, tare da neman kayan sarrafa makamin da kimiyyar su daga sauran ƙasashen duniya. A shekarar 2016, Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaƙabawa Koriya ta Arewa tsauraran takunkumi bayan gwajin makaman na nukiliya na farko, inda aka haramta mata fitar da kaya tare da takaita shigo da wasu kayayyaki daga ƙasashen waje, da zumar tilasta ta ta rusa tashoshin nukiliyar ta. Isa Sani Randawa, sashen Hausa na Randawa Media Concept.
Sufeto Janar na 'yan sanda Muhammad Adamu ya ƙaryata rahoton da wasu kafafen yaɗa labarai suka buga cewa ya bayar da cin hancin naira biliyan 2 domin a ƙara masa wa'adi bayan ya yi ritaya daga aikin ɗan sanda. Adamu ya yi wannan ƙaryatawar ne ranar Litinin a cikin wata sanarwa da kakakin yaɗa labarai na rundunar 'yan sandan Najeriya, Frank Mba, ya sa wa hannu kuma ya fitar. Cikin makon jiya ne Shugaba Muhammadu Buhari ya ƙara wa Adamu wa'adin watanni 3 kwanaki 3 bayan ya yi ritaya daga aikin ɗan sanda.
The man of the year, the achiever, the hero of the season, the exceller and successful police commissioner is CP Sanusi Buba, Commissioner Police, Katsina State. With his hot effort and tactics, the officers now are doing their job successfully. They have the extremely courage to decline banditry and kidnapping within the whole state. Sir, we wish you the best and may Allah help you to finish the criminal act down. This is a best wish message from Katsina State Indigene.
To duka-duka a ƙarshen labaran namu na wannan lokaci kenan. A madadin kowa da kowa, musamman ma waɗanda kuka ji muryoyinsu a wannan lokaci. Isa Sani Randawa shine mashirin shirin. Hanna Mahmud da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.